يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل إلا لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل إلا أن تكون تجارة عن تراض منكم، ولا تقتلوا أنفسكم، إن الله كان بكم رحيما. ومن يفعل ذلك عدوانا وظلما فسوف نصليه نارا، وكان ذلك على الله يسيرا. إن تجتنبوا كبائر ما تنهون عنه نكفر عنكم سيئاتكم وندخلكم مدخلا كريما.
نعم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya dawo da mu a cikin wannan masallaci na Alfurqan mai albarka, wanda yake a ran Delit a wannan gari mai albarka, garin Tawa, a wannan rana ta Asabar, dare na Lahadi, wanda ya daidai da 4 da watan Rajab, shekarar hijira 1446, wanda ya muwafaka da 4 da watan 1 shekara ta 2025. A wannan majalisinmu na mako-mako wanda muke gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma, muna nan a cikin Suratin Nisa'i, inda za mu tashi aya ta 30 daidai. Wannan shine darasinmu na 11 a cikin wannan sura, inda satin da ya gabata muka karanci faɗar Allah subhanahu wa ta'ala: ya ayyuhal ladina amanu la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil. Kamar yadda ake jaddadawa a kowace rana ta Lahadi, ana kama wannan karatu a cikin gidan rediyon Muryar Adar, wanda ake kamawa 99.5 a wannan gari na Tawa. A waɗannan 'yan gidan rediyon da masu sayya dukiyoyinsu, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya ƙarfafar da su a cikin ayyukansu. A satin da ya gabata mun karanci faɗar Allah subhanahu wa ta'ala da yake cewa: ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani da Allah, la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil, dan ku ci dukiyanku tsakaninku da ɓanna. Duk wata hayya wadda take ta haramunta, to gar ayi mu'amala domin a samu dukiya ta wannan hayya. Illa an takuna tijaratan an taradin minkum, sai fa in kasuwanci na da za ku yi kuma a saman raidaddeniya tsakaninku. Kasuwanci ko da ko an ba da dama akan a yi sa a samu dukiya, idan ya zamanto ta hanyar haramun na wannan kasuwancin yake, shi ma haramun na duk abin da za a samu ƙarƙashin sa. Allah ce: wala taqtulu anfusakum, kuma ga ku kashe kawunan ku, inna Allaha kana bikum rahima, Allah ya kasance mai jin kanku ne, Allah ya zamanto mai tausayin ku ne. Wa man yaf'al dhalika, duk wanda ya aikata haka, ya ci dukiya ta hanyar haramun, ko kuma ya zamanto ya kashe kansa, ko kuma ya yi sanadiyar salwantar rayuwa, ya yi haka ne kuma udwanan, yana mai ƙetare iyaka, wa zulman, yana mai zalunci. Allah ce: fa sawfa nuslihi nara, da sannu za mu sanya shi a wuta, wa kana zalika ala Allah yasira, wannan ba a wami ne sauƙi ga Allah. Allah ya tsare mu. Daga nan Allah yake cewa: in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu. Allah ya ce idan kuka nisanci manyan laifuka waɗanda aka hane ku akan su, nukaffir ankum sayyi'atikum, za mu yafe muku ƙananan laifuka, wa nudkhilukum mudkhalan karima, kuma za mu shigar da ku wata mashiga wadda take ta karamci, ita ce gida aljanna. Allah ya samu a cikin sa. A wannan aya ne malamai suka ce lalle daga cikin laifuka akwai manyan laifuka, sannan kuma akwai ƙananan laifuka, saboda Allah ya ce: in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu, idan kuka nisanci laifuka manya wanda aka hane ku akan su, to za a yafe muku ƙananan laifuka. Da haka suka kassafa laifuka akan ƙanana da manya.
Waɗansu malamai, musamman Alwahidi a cikin littafinsa na tafsiri, ya kaito daga Alqadi Abu Sa'id Alharwi yake cewa kowane laifi babba ne a wurin Allah. Babu wani laifi mai suna ƙarami da babba, saboda a dubi wanda za a ma laihin, ba laihin da za a aikata ba. Komi ƙarancin laihi, idan an kasan da cewa Allah ne za a yi ma, to wannan laifi mai girma ne. Gar ya zamanto ƙananan laifuka kana rena su, su tattaru gare ka su zamanto sun yi girma har su kai su hallaka ka. Da haka yake cewa wannan aya tana muƙabalin ababen da za a ɓoye a cikin addini dan mutum ya zamanto yana kula da duk gaba ɗayansu. A ambaci sallah gaba ɗaya aka ce ka kiyaye, hafizu ala salawat was salatul wusta wa qumu lillahi qanitin. Ana son ka riƙe sallah ne gaba ɗaya, ka riƙa yin su akan lokacin su tare da yin hukumce hukumcen su a cikin waɗannan sallolin. Sai aka ce musamman ma sallah mafificiya. Sallah mafificiya ba ambace ta ba a wannan bayani, bayan hadisai sun zo su ambaci ita ce salatul asar, dan ka mu yi muwazaba akan salloli gaba ɗaya. To shi ma wannan kabira da ba a gaye ta ba ƙarara, ita mecece yasa dan ka nisanci gaba ɗaya laihuka. Malamai sun kai sun ka akan tantance waɗannan kaba'ir, waɗannan mayyan laifuka. Me ake ce ma mayyan laifuka? Waɗansu suka tafi akan cewa shine duk wani laifi wanda za a yi ma mutum uquba a nan duniya, to wannan laifi yana cikin kaba'ir. Duk abin da mutum ya aikata a cikin shari'a aka ce duk wanda ya kaza za a yi mai hukunci kaza, to wannan shine kabira. Yan daga cikin kabira akwai aikata zina. Duk wanda ya zina bai taɓa aure ba, za a masa bulala guda 100, sannan a sai ya saka shekara 1. Idan mutum ya taɓa aure kuma za a jefe sana har ya mutu. To samuwar haddi a cikin wannan matsala ta zina ya nuna zina tana ɗaya daga cikin manyan manyan laifuka, yadda waɗannan malamai suka yi tarihi. Waɗansu kuma suka ɗauka duk abin da yake da uquba nan duniya ko lahira shine kabira, kamar sata. Nan duniya akwai uquba idan mutum ya sata, a lahira ma lalle idan bai tuba ba akwai uquba. Wannan waɗansu malamai sun ɗauka akan cewa shine ake ce ma alkabira, babban laifi. Waɗansu kuma suka tafi akan cewa waɗannan laifuka su ne guda bakwai ko kuma guda tara, wanda hadisi ingantacce ya ambata cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ijtanibu as-sab'ul mubiqat, ku nisanci laifuka guda bakwai waɗanda suke hallakar da ɗan adam. Daga cikin waɗannan laifuka an ambaci cewa daga ciki akwai shirka da Allah, sannan akwai saba ma iyaye da sauran laifuka da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya lissafa a hadisi ingantacce. Abin da yasa aka ce mutum ya nisanci manyan laifuka saboda Allah ya fi masa kurakuransa ƙanana. Hadisai sun zo da yawa wanda suke bayani akan cewa salloli guda biyar ana yafe ma mutum idan ya yi wani abu tsakaninsu. Idan mutum ya yi wani abu tsakanin sallarsa ta magariba zuwa isha'i, za a yafe masa. Sannan idan mutum ya yi wani abu tsakanin asuba zuwa isha'i zuwa asuba, za a yafe masa. Azhar zuwa al'asar za a yafe masa. Juma'a zuwa juma'a za a yafe masa. Ramdan zuwa ramdan za a yafe masa. Manzo Allah ce idan tunibatil kaba'ir, idan aka nisanci manyan laifuka. Wannan hadisi ya inganta a cikin ruwaya ta Imam al-Bukhari. Haka malamai sun ingantar da wannan hadisi daban-daban, amma ingantarwa Buhari ma kadai ta isa ta jama hadisin martaba da daraja. Sannan kuma abin da za mu gane shine kamar yadda ɗaya daga cikin manyan malamai Imam Zahabi yake cewa waɗannan manyan laifuka ya kamata a ce kowa ya san su, saboda nisanta su ne zai sa Allah ya fi ma ƙananan laifuka. Ashe idan ka san waɗannan jeren giya na manyan laifuka, akan haka za ka yi ƙoƙarin nisanta ɗaya bayan ɗaya. Wannan zai sanadiyar Allah ya fi maka ƙananan laifukanka gaba ɗaya. Da haka yake cewa wajibi lazimi da duk wanda yake musulmi ya san waɗannan laifuka dan ya nisance su. A cikin littafin sa da muka yi ishara da shi a satin da ya gabata na Alkaba'ir, ya lissafo laifuka guda 70 wanda yake ga cewa lalle su ne manyan laifuka da mutum zai nisance su idan yana son Allah ya fi masa ƙananan laifukansa. Kuma ya ka hadisi da magana ta Ibn Abbas a cikin littafin Al-Musannaf na Abdurrazzaq As-San'ani alayhi rahmatullah, a mujalladin sa na ɗaya, zaka dubi shahi na 40 da 490 da 96. Abdurrazzaq As-San'ani alayhi rahmatullah ya ka asali daga Ibn Abbas radiyallahu anhu yake cewa, anhu ma yake cewa manyan laifuka sun yi kusa ko sun kai guda 70. Waɗannan laifuka manya sun yi kusa ko sun kai guda 70 wanda nisanta su zai sa Allah ya yafe ma ƙananan laifuka. Imam Zahabi bayan ya kawo wannan magana sai ce wa qad sadaqa wallahi Ibn Abbas, ya ce na rantsa da Allah, Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhuma da gaske yake yi. Wannan yayi sanadiyar zamnawarsa ya takalkace domin ya gano wane laifuka ne waɗannan laifuka guda 70, saboda kai a matsayinka na musulmi, ke a matsayinki na musulma, ki san su dan ki nisance su. Wannan yayi sanadiyar gafara na ƙananan laifuka kuma da Allah zai miki. Imam Zahabi yana ɗaya daga cikin manyan malamai wanda muka sani, yana da shahararren littafinsa Siyar A'lamun Nubala. Yana littafai da yawa, amma a cikin Musulun hadisi yana da irin littafi na ƙasa-ƙasa Al-Muqiza da sauran littattafansa. Ya kawo kabira guda 70 a cikin wannan littafin nasa na Al-Kaba'ir. Ka ji su ɗaya bayan ɗaya. Idan baka aikata ko ɗaya daga cikinsu, to ka tabbatar da cewa lalle Allah zai yafe ma ƙananan kurakuranka. Idan kuma akwai waɗanda kake aikatawa ko ɗaya yalla ko da yawa, to nisanta su ya zamanto lazimi wajibi gare ka idan kana son kurakuranka zamanto Allah ya yafe maka. Kabira ta ɗaya daga cikin 70 ya ka yake cewa ashirku billah, shirka da Allah. Wannan shine laifi mafi girma da ɗan adam zai aikata a bayan duniya. Makasudin halittar ɗan adam shine ya bauta wa Allah shi kaɗai, gari ya haɗa shi da kowa a wurin bauta. To duk wanda ya bauta ma wani wanda ba Allah ba, ko ya haɗa Allah da wani a wurin bauta, wannan ya yi ƙasassafa mafi girma da manzo Allah ya ce Allah ya kira ta da cewa inna shirka la zulmun azim. Lalle shirka ita ce zalunci mai girma da mutum zai yi. Allah ya halicce ka ka koma bauta wa wani ko kuma wani tare da Allah. Wannan shine mafi girman laifi wanda Allah ya ce baya gafarta idan an yi shirka da shi gaba ɗaya. In mutum ya mutu yana shirka da Allah, ya mutu yana kafiri, wuta idan ya shiga bai fitowa. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Allah ce baya gafarta idan an yi shirka da shi, amma fa ana gafarta abin da bai kai ba shirka. Da aka ka nisanci manyan laifuka na shirka da ƙananan sa. Akwai shirka babba, shirkul akbar, shine ka bauta wani Allah ko wani tare da Allah. Sannan akwai shirka ƙarama, shine riya, yin aiki don mutane su gani. Da haka wannan laifi na farko ka fara lissafa sa cikin laifin da zaka bari gaba ɗaya. Shirka ƙarama da babba baka tare da ita. Da haka bayan an sabkar da Annabi Nuhu a bayan duniya, an yi ƙarni guda 100, shekara 1000 aka yi ana bauta wa Allah kaɗai a duniya. Samar da ababen bauta irin su Ya'us da Ya'uq da Nasara ya sanya Allah ya aiko Annabi Nuhu dai ya gyara mutane tauhidinsu a bayan ƙasa. Da haka shirka babban laifi ne da ya kamata a riƙa yaƙi da shi, a riƙa gaya mutane shi dan su nisance sa, saboda shi ne laifi mai hallaka da ɗan adam idan ya shiga wuta babu zancen fitowa gare su. Allah ya tsare mu daga shirka karama ko babba. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da hadisi wanda ya inganta, addu'ar da zaka riƙa karantawa dan Allah ya nisantar da kai daga shirka. Kana cewa Allahumma inni a'udhu bika an ashrika bika wa ana a'lamu wa astaghfiruka lima la a'lam. Allah, ina neman tsarinka in yi shirka da kai, abunda na sani da ma wanda ban sani ba. Allah ka gafarta mini abunda ban san ma na yi ba. Wannan hadisi manzo Allah ce idan kana maimaita Allah zai yaye maka duk shirka karama ko babba. Ta ka lazimci wannan hadisi, baka san ba yadda zaka yi kai shirka. Akwai shirka a cikin magana, akwai shirka a cikin kudurin zuci, akwai shirka a cikin abubuwa da yawa wanda mutum baka san ba tana yiwuwa wannan abun yayi sanadiyar hallaka ka. Haka idan kana maimaita wannan addu'a, Allah ya tsare ka daga shirka karama ko babba, zaka zamanto ka tsarkaka daga shirka gaba ɗaya. To da haka wannan shine laifi mafi girma, kuma dan haka Imam Az-Zahabi ya kashi a cikin wannan littafin nasa na Al-Kaba'ir. Sannan kuma laifi na biyu shine qatlun nafs, a kashe rayuwa, a kashe rai. Wannan shi ma yana ɗaya daga cikin laifuka mafi girma wanda aka ambata. Mutum ya kashe wani, wannan laifi ne mai girma. Allah ya hana kai da kanka kashe kanka, wala tulqu bi aydikum ila tahluka. Dan kuma a baya bayan ga mun karanta cewa ga ya ake cewa wala taqtulu anfusakum, ga ku kashe kawunan ku. Wannan duk yana nuna cewa kai ka kashe kanka ko kai sanadiyyar kashe wani, wannan lamari ne mai girma da Allah yake cewa a cikin suratul Nisa'i, wannan da za mu gani a can gaba, wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan fajaza'uhu jahannamu khalidan fiha. Duk wanda ya kashe wani musulmi da gangan ko wani mumini da gangan, to sakamakon sa ita ce wutar jahannama. Idan ya shiga babu zancan ya fito. Allah ya tsare mu. Da haka ka nisanci kashe rayuwa, ka nisanci kashe rayuwa ko miƙaƙa take, duk abin da yake akwai salwantar rai a ciki ka nisance sa idan kana so ka gama lafiya. Laifi na uku daga cikin alkaba'ir shine as-sihir, yin sihiri.
Sihiri ya kasu kala-kala, za ka dubi littafin koda na ƙasa ne na Sarimul Battar na ake ce masa Abdulsalam Bali. Wannan littafi ya tattaro irin sihirukan da mutane suke yi. Daga ciki akwai sihirin tafarik, a raba mutum da dukiyarsa, a raba mutum da rayuwarsa, a raba mutum da matarsa, a raba mutum da wani abu da yake son sa. Wannan shine sihirin tafarik, yana da yawa shi ma a cikin sa. Akwai sihirin muhabba, a sanya ka son wani abu wanda baka so, in ma ka so wani mutumin da baka so, ko ka so wani mutumin da baka so, ko ka so aiki kaza alhali baka son wannan aiki, ko ka so gari kaza alhali baka son sa. Daban-daban da ke da kwai a cikin sihirul muhabba. Akwai sihirul khumul, akwai khiyal, akwai wane ne da wane ne. Wannan masail ne kuma na wani ɓangare daban, ba a wannan fasali muke ba. Abin da dai yake na karatu mu shine lalle a nisanci sihiri gaba ɗaya. Haka boka da mai sihiri gaba ɗaya kafirai na. Duk wanda ya raida ya zo wajen boka ya gaskata sa, mazala ce ba a karɓar sallarsa ta kwana guda 40, kuma ma ya kafirce ma da abin da annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zo da shi. Don haka a addinin musulunci idan an kama boka, hukuncinsa kawai a rataye sa ko a kashe sa ko a katse mai kai. Wannan shine hukuncin boka a shari'a ta addinin musulunci. Sihiri haramun na ai sihiri. A ƙarƙashin ayoyi da yawa na Alƙur'ani mun karanta waɗansu, wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Sulaiman wa ma kafara Sulaiman walakinna shayatin kafaru, kamar yadda muka yi dogon bayani akan wannan aya lokacin da muke cikin suratul Baqara. Ashe laifi na uku da ya kamata ka nisanta shine mi? Shine yin sihiri. A laifi na fudu da ya kamata mutum ya nisanta idan yana sa Allah ya fe masa kurakuransa ƙanana, akwai tarkus sala. Mutum ya ce tarkis sala, mutum ya bar sallah. Karbar sallah gaba ɗai, wannan laifi ne mai girma. Da haka Allah ce fa khalafa min ba'di khalfun adaa'us sala. Waɗansu mutane sun biyo bayan mutane daga suna tozarta sallah, ba sa yin sallah gaba ɗaya. Lalle idan mutum ya zamanto baya yin sallah, wannan sahabbai ba su ga wani abu da aka yi ijma'i akan kafirta wanda ya bar sa, to sai barin sallah. Da haka suna ga duk wanda ya bar sallah hakikan kam ya kafirta. Wannan su ne nassosi mafi inganci da suka zo akan tattaran cewa barin sallah kafirci na. Manzo Allah ya ce lalle alƙawalin da yake tsakaninmu da su shine barin yin sallah. Duk wanda ya bar sallah hakikan hakikan ya kafirta. Waɗansu sun tafi akan tawili, wannan alkufru dunal kufur ake zance wane ne? A'a, lalle barin sallah yana ɗaya daga cikin manyan laifukan da in mutum bai nisance su ba, ana sa ran cewa lalle zai iya kaɗa kansa ko zai iya afkawa a cikin hallaka. Kamar yadda Ibn Taymiyyah yake cewa har ma yana mamakin ya za a yi a ce ga mutum musulmi, kammalallen musulmi, kun baya yin sallah. To me amfanin sa? Me amfanin musuluncin sa in dai yin musuluncin ba shi zai sa ka yi sallah ba? Kai musulmi na amma kun baka sallah. Da haka yana amfanin ma zaman towar ka musulmi? Da haka Ibn Taymiyyah yana ga cewa wannan ma abin mamaki ne a ce ga musulmin da baya sallah. Da haka barin sallah yana ɗaya daga cikin manyan laifuka. Sannan kuma kabira ta gaba, kabira ta biyar kenan, shine man'ud zakka, mutum ya hana zakka. Ga dukiya amma kuma ka ƙi ba da zakka. Da haka Allah ya kira Alqur'ani cewa alladhina yaknizuna dhahaba wal fiddata wala yunfiquna fi sabilillah fabashshirhum bi azabin alim. Allah ya ce a musu bushara da azaba mai radadi, yawma yuhma alaiha fi nari jahannama fatukuwa biha jibahuhum wa junubuhum wa zuhuruhum. Allah ya ce ranar tashin kiyama za a tattara wannan dukiyar da ka hana baka ba da sadakar ta ba. Na farko za a yi mata a maida ta kamar wani jiki na musamman, sannan sai a riƙa mutum lalas ga goshinsa, ga jikinsa gaba ɗaya da bayansa duk gaba ɗaya. Sannan kuma ga macijin da aka ambata a cikin hadisi, macijin da zai makure mutum ya ce mishi ana maluka ana kanzuka, zai ce masa ni ne dukiyarka, ni ne ka taskace ka ƙi ba da zakata. Allah ya ce za a ce masa haza ma kanastum li anfusikum, wannan abun da kuka taskace ne a duniya kuka hana mutane zakka. Da haka fazuqu ma kuntum taknizun. Allah ya ce ku ɗanɗani abun da kuka taskace. Da haka barin ba da zakka yana ɗaya daga cikin laifuka mafi girma a wurin Allah. Ko kuma ana ba da zakka amma ba yadda ya kamata ba, shi ma yana ɗaya daga cikin man'uz zakka. Inda ma ka bari ma da ka ce ka ba da kana dubaru, Allah ya san kayi ko baka yi ba, ka ba da zakka ta dukiyarka yadda ya kamata. Wannan shine mafi alkhairi gare ka, zai zamantowa tsarki ne ga wannan dukiya taka. Manzo Allah, Allah ce da shi khuz min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim. Ka karɓa daga cikin dukiyoyinsu Wannan dukiya ta suka karɓi zakka daga cikinta. Bayan ka karɓa, sannan kuma za a tsarkake su ta hanyar wannan dukiya da suka ba da, dukiyarsu za ta tsarkaka, sannan kuma a musu addu'a a ce Allah saka da alkhairi, Allah ya bunƙasa dukiya. Wannan haka ake idan an baka zakka ko kuma idan an ma wata kyauta. Da haka barin ba da zakka yana ɗaya daga cikin manyan laifuka. Sannan kuma kabira ta shida shine iftaru, wanda Imam Zahabi ya ka a cikin littafin sana al-kaba'ir, iftaru yawmin min Ramadan bila udin, shine kawai a sa maka a cikin watan Ramadan wanda muke nan muna fuskanta a gaba ko insha Allah, Allah ya kai mu Ramadan lahiya. To sai ka samu kawai ka ci abinci ko ka sha abin sha da gangan ba cikin mantuwa ba, da gangan ba cikin mantuwa ba, wannan shi ma laifi ne mafi girma wanda aka sanya a cikin alkaba'ir. Amma idan baka sani ba, cikin mantuwa ya kawai ka ci ko ka sha, manzo Allah ce Allah ya ciyar da kai kuma ya shayar da kai, babu ramuwa akan ka a ingantaccen sunna ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda suka ce karama yana buƙatar su ka dalili, in ba dalili a bar akan sunna ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, babu ramuwa akan wanda ya ci ko ya sha. Buɗe azumi da gangan, wannan kabira ce daga cikin manyan laifuka. A kabira ta bakwai shine tarkul hajji ma alqudrata alaihi, mutum ya bar zuwa aikin haji kuma yana da kudura akan tafiya aikin haji. Allah ya baka wadata, ya baka dukiya ta ka ta aikin haji, ka kiya, ka aje dukiya ka ce bari mu gani har ga Malam Ibrahim. A lalle da dukiya ta zo ka gaggauta tahiya aikin haji domin sauke farali. Mun tattauna akan wannan aya a cikin surata Ali Imran, walillahi ala nasi hajjul baiti man istata'a ilayhi sabila wa man kafara fa inna Allaha ganiyun 'anil alamin. Mun tattauna maganganun malamai da waɗansu ma suke cewa da kana da dukiya ka ta aiki haji kake tafiya, suka ce in ka mutu babu ma sallah, saboda ka bar wani abun da Allah ya ce wa man kafara, duk wanda ya kafirce ya butulce ma Allah bayan ya bashi dukiya, fa inna Allaha ganiyun 'anil alamin. Da haka duk wanda ya samu wadata da kuɗi ya ta aikin hajji, ba kuma dole ba sai in kayi aure zaka tafiya. In kuma zaka rinjayar da yin aure ne akan tafiya aikin hajji, wannan wata matsala ce da wasu malamai suka ce ba laihi akan ta. Amma yadda ka ga layya ba a ƙasar Bahaushe an san da cewa wai yin layya sai in mutum ya yi aure, wanda kai baka layya a ai ban da aure. Babu alaka tsakanin sauke wajibi ko yin layya akan aure. Haka ba alaka tsakanin zuwa aikin hajji da yin aure. Hajiya kina iya zama hajiya baki aure ba, Alhaji ma ka iya zama Alhaji baka yi aure ba. Wannan ya kamata mu gane haka a cikin al'ada daban take da addini na shari'a. Da haka malam idan suna nan ka zo ba ka fara shiri tun yanzu. Abu na gaba daga cikin mayya-mayyan laifuka da ya kamata mutum ya nisanta su ne uququl walidaini, mutum ya nisanta saba wa ma'aifa. Allah ya ambata ayoyi da yawa cewa wa Allah ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana wa idza akadna mithaqa bani isra'ila wa idza azna mithaqa bani isra'ila, menene can, la ta'buduna illa Allah wa bil walidayni ihsana. Allah ya ce mun riƙe alƙawali da bani Isra'il cewa gakku bauta wa kowa sai Allah, kuma iyaye ku kyautata musu. Har aka ce ko da ka iske mammakka ko babanka raye kaɗai, to ka masa tattali da hidindimu wanda za ka samu albarka a cikin rayuwa. Allah maɗaukin sarki yana ambato a cikin suratul Isra cewa lalle idan ka tarar da ɗayansu ko kuma ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumu uffin wala tanharhuma wa qul lahumu qawlan karima wa fid lahumu janaha dhulli min ar-rahma wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani sagira. Ka riƙa neman tausaya ma iyayen kamar yadda suka tausaya ma kai ma kana dan matsitsin ka, kana dan ƙarami, da sun zo da sun so da sun gama da kai, amma aka yi tattalin ka aka rene ka, kai ma idan ka girma wajibi ne ka zamanto cikin masu yi ma uwaye hidindimu. Da aka cewa ya taɓe wanda zai tarar da ma'aifansa ko ɗaya ko biyu bai yi aikin da Allah zai sanya su aljanna ba, wannan mutumin ya taɓe. In ma ya shiga wata za a same shi a ta bugun hancinsa, saboda ya yi asara babba. Idan ka samu mamman raye ko ka samu baban raye ko ka samu duk suna raye, wannan wata hayya ce ta neman nasara a nan duniya da lahira. Wannan duk abun da ko goro suke ci kake kawo musu goro, Allah sa maka albarka, suka ci gaba da maka addu'a, zaka ga ka fara cin nasara a cikin rayuwarka. Duk wanda zaka ga ya zo wani abu, in ma a ilimi, in ma a matsayi, in ma a kasuwa, in ma a kaza, ka tambayi sa ya ne halinsa yake da iyayensa. Zaka je yana da hali mai kyau tsakaninsa da ma'aifiyarsa ko da ma'aifinsa ko kuma da ma'aifansa guda biyu. Amma mu kuma yanzu cikin matasa, Muna cikin wani lokaci na rena ma'aifa, ba mu ruwanmu da su akan shawarwarin da za su ba mu, sai mu ce a ba génération guda muke ba, c'est pas leur génération, elle ne comprend pas, ba su gane waɗannan tsoyin. A ce matan ba su gane, ko lacci za a lacci za ai bai gane, baba bai gane, bai gane, kai na ka gane. Astaghfirullah. To dan haka duk wanda ya ƙoƙarin maida su gehe, to Allah zai maida shi gefe a cikin rayuwa. Ko ma wani abu da kasan za su iya ba da shawara, zo ka tambaye su ra'ayinsu akan kaza, ko kuma dan mu Allah ya sa maka albarka, tai kai ka ga abin da ya fi zamantowa alkhairi gare ka, ka dai samu wannan addu'a. To da haka kai da ke tare da su a kowane lokaci, lalle ka riƙa yi musu hidindimu da kyautatawa. Wanda kuma ba sa ta, tana yiwa ka zo karatu ne, ya zamanto kana ɗan kira lokaci zuwa lokaci, kana ɗan gaida su, ko kuma kullum ka kira yadda za ka kiran wata ta can gehe ba a ma san da ita ba, kana kiranta kullum, ta tashi lahiya, ta ini lahiya, ta kwan lahiya, sarɗan banza. Amma ba ka iya kiran mammanka ko babanka kaje ya tashi lafiya ko wani ya iya lahiya. Ka je ka tambaya can a can gida, ka gani gida babba, jami'a kenan. Za ka ga mutum ba mammarsa a wuri, wai wani yaushe rabenka da ka kira ka gaida mammanka, ko yaushe rabenka da kira ka gaida babanka? Sai maka yadda ya yi sati ko kwana, ko ya ce maka ma ya mance, amma ka ce to yaushe rabenka da kai mai sa ka ce an tashi lahiya, ko yaushe rabenka da kai a Afirka, ce yanzu mu ƙara waya, ka ji dan banza. To don haka lalle zai zamantowa abin a sha kana ƙoƙari da tattali akan waɗannan ababe waɗanda babu wani fa'ida a duniya ko lahira, amma ka bar iyayen da suka haife ka. Wannan ma ai akwai abin da ya kamata a kira sa da ɗan banza ya wuce haka nan, saboda iyaye ya bari saboda waɗansu waɗanda ba su kai gare su ba. To lalle a matsayinmu na matasa an fi samun haka a cikinmu na cewa ba ruwanmu da iyayenmu, ba ruwanmu da iyayenmu mata ko maza, ba ruwanmu da suna tare da mu ko ba sa tare da mu, kuma su ne aljannanmu, su ne za mu ba hidindimu don mu samu nasara da albarka da taimakon Allah a cikin rayuwarmu. Wallahi idan muka walakanta iyayenmu, Allah ma da kansa zai walakanta mu. Da haka lalle mu yi ƙoƙarin me ake cewa shigowa hayyacinmu a matsayinmu na matasa domin yi ma iyayenmu hidindimu, domin kyautata mu iyayenmu, domin gaya musu magana masu daɗi, saboda mu ma mu samu masu gaya muna magana masu daɗi, kuma mu samu albarka a cikin duniyarmu da kuma lahiranmu. Allah subhanahu wataala ya sa mu dace. To kabira ta tara shine hijratul aqarib, mutum ya kaurace ma danginsa, ya zamanto ba ruwanka da danginka saboda ka samu wadata ko ilimi ko kuma mulki. Haka dan adam yake bunƙasa, yake ga shi wani na idan Allah ba su ababe guda uku. Aka ambata a cikin suratul Iqra ko an ambace wa dan adam kana ganin ara'aital ladhi menene ya taga abdan ba shi ba can ambace waɗannan ababen a an ra'ahu stagana. Wannan alistagana wadatar da ake zance shi na aka fassara a cikin suratul An'am, qul la aqulu lakum indi khaza'inullah wala alamul ghaib wala aqulu lakum wala aqulu inni malak. Aka ambaci ababe guda uku wanda suke sa ɗan adam ya ga cewa shi wani na, cewa taska shine wadata. Idan mutum yana da kuɗi to zaka ga yana tuma yana kirkewa, ko yana da a'lamul ghaib, yana da ilimi, ko kuma yana da wani mataki da wani matsayi a duniya. Zaka waɗannan ababe uku in kaga mutum bai da su kuma yana bunƙasa, yana tahiya ya kalli nan ya kalli nan, to kana ga cewa ashe dai babu hankali a cikin kansa. Amma wanda ke da ɗaya daga cikin su dai yayi bunƙasa, ba haka ba aka so. To da haka lalle ƙaurace ma a dange yana ɗaya daga cikin manyan laifuka da ya kamata a nisanta. Abu na 10 daga cikin ababe guda 70 shine zina. Zina tana ɗaya daga cikin manyan laifukan da ya kamata ɗan adam ya nisanta, saboda akwai zubar da mutunci a cikinta, sannan kuma na akwai saba ma Allah da ma ya ambata wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Allah ce ku kaura gan ma ku kusanci zina gaba ɗaya, saboda lalle aikata ta alfasha ta mummuna, sannan kuma mummunan tafarki na aga mutum yana aikata ya fada cikin zina. Haka duk abun da kuma zai yi sanadiyyar mutum ya zamanto ya aikata zina aka hana ka. Wa kullil mu'minina yaghuddu min absarihim, mata ma yaghudduna min absarihin. Aka hana mutum ya kalla balantana ya tai zuwa aukawa cikin zina. Da aka duk abun da za iya samun shubuha cikin sa, a ganka da wata ga ta tsaye tana ko da dare ka ɗauko ta, to le kai ƙoƙarin ƙaurace ma shubuha, don kai ƙoƙarin shiga lunguna malam. Ka riƙa tafiya sama hayya babba, a ganka sama hayya babba na ba cikin lunguna ba. Dan ka ce a ai ba komi kaza, wannan zargi an iya a dafa ma shi, musamman ta wannan lokaci na social media, ka iya ganka cikin TikTok, Allah ya tsare mu.
To da haka duk abin da zai zamanto wata alaka ce da za ta haɗa ka da wani jinsi na mata, to ka nisance sa. Kaga Annabi Yusuf da kansa Allah ya ambata mana cewa laula an ra'a burhana rabbi, ba dan ya ga burhana rabbi ba da kuma an samu matsala. Kuma ta aka yi wagallaqatil abwab. Me yasa aka yi haka nan? Saboda an zo an zauna a wuri ɗaya ko an tsaya a wuri ɗaya daga ita sai shi. Da haka duk abin da yake na zina na kai ƙoƙarin kaucewa. Laifi ne mai girma. Abu na 11 shine alluwa, aikata luwaɗi, namiji ya zo ma namiji, shi ma wannan babban laifi na wanda aka halakar da mutanen Annabi Lut, mutanen Sadum, saboda sun aikata wannan laifi. Maza suna zo maza, innakum lata'tuna ar-rijala shahwatan min dunin nisa, kuna zo ma mazaje, kuna biyan sha'awar ku akan su koma bayan mata. Wannan abun aka cewa ba wani ma daga cikin mutane da ya taba aikata wannan sai ku. Da haka mutanen Annabi Lut, kaga Allah yadda ya babbake su, aka yi faja'alna aliyaha safilaha wa amtarna alaiha hijaratan min sijilin mandud musawwamatan inda rabbik wa ma hiya min az-zalimin bi ba'id. Allah ya ce wannan alƙarya aka yi mata aliyaha safilaha, aka ɗauke ta sama, sannan kuma aka tarwatsa ta da duwatsu na wutar jahannama. Daga nan kuma aka kife wannan garin. Wannan garin na Sodom abin da suke aikatawa kenan, kuma ba shi ba. Allah ya ce wa ma hiya min az-zalimin bi ba'id. Azzalumai masu aikata haka, lalle wannan azaba ba ta da nisa gare su. Allah ya tsare mu. Daga cikin kabira ta 12 shine riba, mutum ya zamanto yana cin riba. Lalle idan mutum yana cin riba, wannan yana kaɗa kansa a cikin hallaka, saboda zai yi yaƙi da Ubangiji a gobe lahira. Alladhina ya'kuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas, dhalika bi annahum qalu innamal bay'u mislu ar-riba wa ahalla Allahu al-bay'a wa harrama ar-riba. Allah ya ce masu cin riba za su tashi a inin kiyama cikkunan su sun cika ga sunan, kuma ya takhabbatu kama ya takhabbatu shaytanu min, kamar ka san mutumin da farfadiya ta kame sa ya tashi ya faɗi, haka ne wanda yake cin riba zai tashi a lahira. A lahira kam ko da idan ka bi ka tashi kuma sal ka tashi, ai akwai abin mamaki, akwai abun tashi hankali, balantana ka tashi kana faɗuwa. Waɗansu malamai suka ce cikin su ne za su cika saboda wannan riba da suka ci ta cika musu ciki. Amma ta kai ayoyi waɗanda suka biyo baya, Allah ya ambaci cewa lalle waɗanda ba su mine waɗanda ba su nisanci riba ba, fa'adanu bi harabin min Allah wa rasuli, lalle ku shirya yaƙi da Allah da manzon Allah. Ibn Abbas a wannan aya mun karanta a cikin Suratul Baqara ya ce za a ce ma maciyin riba a ranar tashin kiyama khussalahika lil harb, ko makaminka za ku yaƙi da kai da Ubangiji. To kaga mutum kan ba zai ci nasara ba, rundunar Allah kala kala za ta iya gamawa da shi. Da haka lalle mutum ya nisanci cin riba. Cin riba yana ɗaya daga cikin manyan laifuka. A laifi babba kuma daga cikin manyan laifuka na 13 shine aklu malil yatim wa zulmi, ka ci dukiyan marayu, ka zalunci maraya. Wannan shi ma babban laifi na wanda ya kamata ka nisanta idan kana sa Allah ya yafe maka, ya yafe maka ƙananan laifuka. Allah ya ambaci ai a cikin wannan sura mun karanta menene, innal ladina ya'kuluna amwalal yatama zulman inna ma ya'kuluna fi butunihim nara wa sayaslawna sa'ira. Kaga ayi wa'adin, ayi wa'idin wuta ta sa'ira akan masu cin dukiyan marayu. Allah ya tsare mu. A daga cikin maye-mayen laifuka wanda Imam Zahabi ya hikaito a cikin littafin nasa, laifi na 14 shine alkadabu ala Allah azza wa jalla wa ala rasulihi. Mutum ya kinkira ma Allah ƙarya, mutum ya ma Allah ƙarya. To duk wanda ma Allah ƙarya ya aikata laifi mai girma, ko mutum ya ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ƙarya. Allah dai ya ce game da kansa cewa innal ladina yaftaruna ala Allahi alkadiba la yuflihun. Duk wanda suke kirkira ma Allah ƙarya, waɗannan mutanen ba za su samu tsira ba, ba za su samu dacewa ba. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ingantaccen hadisi ya ce man kazaba alayya muta'ammidan falyalijin nar. Duk wanda ya mini ƙarya da gangan, to wuta ita ce makomarsa, ya shige ma cikin wuta iske sa ya kama wuri saboda ya manzo Allah ƙarya. To da ka nisance ma Allah ƙarya cewa Allah ce kaza kun bai ce ba, ko manzo Allah ce kaza kun bai ce ba. A ce duk hadisai maudu'ai, duk hadisai da ifai na ƙarya da kai ƙoƙarin gayin su, saboda ƙarya ne ga gama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan kana son ka gane hadisan ƙarya, ka dubi al-mawdu'at na Imam Shaukani da kuma al-mawdu'at na abin yake ta silsilatul ahadith ad-da'ifa wal mawdu'a na dai babban malami Sheikh Nasiruddin Albani da sauran littafai da aka rubuta akan al-mawdu'at. Yi ma Allah ƙarya kuma kaga abu ne shi ma bai girma wanda aka gwama sa ƙarƙashin wannan. A daga cikin manyan laifuka kuma kabira ta 15 shine alfiraru min adh-dhahab, shine mutum ana yaƙi ka tsere, kai gudu matsoraci. Wannan shi ma babban laifi na, sai fa in An limka musulmi kamar kashi biyu, kuma musulmi ba su kai ba 12,000. Idan sun kai 12,000, to ko an limka so 100 na ba su gudu. Sannan idan an limka su so uku, to suna iya su ɗan ja da baya, ba gudu ba, su ɗan ja da baya. Amma ka tsere ana yaƙi, to lalle wannan shi ma babban laifi na a wurin Allah. Da haka sai dai in zaka koma baya na dan ka sake shiryowa, ko kuma zaka shiga a cikin tawagar ku. Aka ce illa mutaharrifan liqitalin aw mutahayyizan ila fi'a. Zaka shi koma irin na rago kai baya, ba tsoro ba, dan ka ƙara shiryowa ko kuma dan ka koma cikin tawagar ku. Wannan ne fa aka halitta. Amma in ba haka ba, Allah ya ce faqad ba'a bi ghadabin min Allah, ko ba'u ba'a bi ghadabin min Allah wa ma'awahu jahannam, sai ne wa bi'sal masir. Kaga wannan babban makoma ita ce wutar jahannama akan wanda ya tsere ana yaƙin musulunci. Daga cikin manyan laifuka ta 16 shine algishul Imamu ra'iya wa dulmihi lahum, shine shugaba ya ci amanar wanda yake jagoranci ko kuma lalle ya zalunce su. Duk shugaba, shugaban nan ko da kan gidanka na, ko da 'yan mutane uku aka baka jagoranci ko biyar, kana da wata ƴan commission, ka ci amanar su, to lalle kai ma la za ka aikata babban laifi wanda tuba ya zamanto wajibi gare ka. Manzon Allah a ingantaccen hadisi ya ce duk wanda ya mutu ranar da zai mutuwa yana cin amanar wanda aka ba sa jagoranci ko mutum nawa na, to wannan ba zai ji ba iska aljanna. Ba wai shiga aljanna ba, a iskan aljanna ma ba zai ji ba. Allah ya tsare mu. To daga cikin manyan laifuka ta 17 shine alkibiru, a samu mutum yana da girman kai. A girman kai shine mutum ya rena mutane, ba ya riƙa sa tufan ƙwarai ba. Ana son ka sa tufan ƙwarai, takalmin ƙwarai, komi na ƙwarai. Girman kai shine rena mutane, da haka ba a son girman kai. Manzon Allah a ingantaccen hadisi sallallahu alaihi wasallam ya ce mai girman kai ko da daidai da ƙwayar zarra na ba zai shiga ba cikin gidan aljanna. Wal fakharu, da tamaka, cewa kai tamaka kake yi, Allah baya son haka. Inna Allah la yuhibbu kullu mukhtalin fakhur, Allah baya son mai alfahari wanda yake mai tamaka. Wal khuwaila, da kuma dokan kamar mutum mai haka saboda girma, saboda daraja, saboda su ƴan abun gashi na. To haka kai ka nisanci duk abin da yake na tamaka ne. Wal ujubu, da kuma birge kanka, kana birge kanka, ai kai sai ka shagewa ne, kai ta tuma kana kirkewa. Lalle wannan ma babban laifi na da ya kamata ka nisanta. A kabira ta gaba ta 18 shine shahadatu zur, shaidun ƙarya, shaidun zur, a kai ka gidan alkali ka rantse saboda ƙaryar banza da yoki, kuma dan a ce wani gona kakansu ta aina nawa, kai kuma an game kaina da kai dan kai ƙarya a baka wani abu. Wannan babban laifi na a wurin Allah. Da ka nisanci shaidun ƙarya. In baka yi ba, ba a ga babu kana aka yi, ka nisanci duk abin da zai sanya shaidun ƙarya ya shigo tattare da kai. Wannan shi ma babban laifi na. Daga ciki a kabira ta 21 shine shirbul khamar, shan giya. Shan giya ma abu na wanda yake haramun addinin musulunci. Allah ya haramta cewa innamal khamaru wal maisir, aka gama giya da caca, a can ƙarshe an ce fajtanibu. Da haka shan giya ma haramun na, ko duk wani abun da yake sa maye wanda ɗan adam idan ya sha hankalinsa zai gusa, wannan shi ma haramun na. Alkhamar ma khamar al'aqal, duk abin da ya juya hankali ya zamanto hankali baya da katabus, ya lalace, ya tambaɗe, to lalle wannan abun yana ɗaya daga cikin abin da ya kamata a nisantan ma al'umma shi. Da haka waɗancan al'ummomi a baya a shekara ta 1843 ko da 33 an yi yaƙi tsakanin Ingila da ƙasar Shin, saboda suna kan kayan maye masu rikita ma 'yan Shin hankali, suna haukata su. Shin ta ce a bar wannan. Sai da aka yi yaƙi na shekara 2 don su tabbatar da a sai da kayan maye a cikin ƙasar China, saboda wancan lokaci Ingila ta fi China ƙari. Shekara 2 aka yi ana yaƙi da a hana muyagun ƙwayoyi, kuma suka yi ƙoƙarin tabbatar da su. Da haka su a wurin su lalle kana ga akwai ƙasashen da ma masu miyagun ƙwayoyi su ne ke da ƙasa, ko suna da wani wuri inda ba wanda ya isa ya iko da shi, kamar Mexico, kamar irin ƙasashe na Jamaica, kana ga suna da ƙarfi a irin waɗannan wurare, kamar Colombia. Colombia masu shaye-shaye da ake ce ma waɗannan masu shan kokain da suna da ƙarfi a irin waɗannan wuraren. Da haka haramun na aka duk abin da yake hankala yake lalata hankalin ɗan adam haramun na, kuma yana ɗaya daga cikin aljawahir sit ko ad-daruriyat sit ko aljawahir al-khams ko ad-daruriyat al-khams wanda ya kamata a riƙa tsare ma ɗan adam shine hankalinsa bayan addininsa da kuma rayuwa.
Daga cikin abu na gaba shine, daga cikin kabira ta gaba, kabira ta 20 kenan, alƙimar, caca, saboda an haɗa su a cikin inna wal kamar wal maisir. Mun yi bayani akan caca a satin da ya gabata. Caca haramun ta, ta kale kale ko ba ita ba, duk abun da za a yin caca, ka cacake ko a cacake ka, lalle wannan abun haramun na. Kabira ta 21 shine qazaful muhsinat, wata mace katangagga kamamma ko kamamman mutum a riƙa zarginta da zina ko a riƙa zarginsa da sakin hanya, kace kaga wance ai ko tun da muka ga tana fita ta yana mun san da ba ta kirki ta ba, kaza ne take yi. Wannan ka doka ma kanka laifi mai girma da aka cacimo ka baka da hujjoji, za a maka bulala guda 70 a addinin musulunci. Ko kuma ka kazafi wani akan cewa yana kaza, don haka laifi ne mai girma a wurin Allah mutum ya zamanto yana yin mutane kazafi, maza ne ko mata. A laifi na 22 shine algulul min al-ganima. Ga wani abu da aka kana ganima a raba, kai ƙoƙarin sa naka aljihu kan na a fara ma raba mutane, kuma ƙarshe ma kai ma a raba da kai. Kaga wannan yana ɗaya daga cikin laifuka wanda Allah ya ce manzon sa ma kana lin nabiyin ayyagul wa man yaglul ya'ti bima galla yawmal qiyamah. Mun karanta wannan da abin da zai faru da wanda suka ci dukiya ta hanyar gululi, suka ɗauka kanda a raba dukiya ta hukuma ta kaza suka wawara. To lalle lalle wannan za su zo da abun da suka wawara inin kiyama. Manzo Allah dai ya ja hankalin mu gaffa mutum ya zo kiyama yana ɗauke da raƙumi ko sa ko akuya ko kaza, ya ce manzo Allah ka taimake ni. Manzo Allah ce na ga idan ka ba ni ba kai a gobe kiyama idan ka ci dukiyar mutane. A laifi na 23 daga cikin wannan laifuka guda 70 shine sata, as-sariqa, sata. Lalle duk wanda ya sata shi ma ya aikata babban laifi a wurin Allah. Allah ya kira sata da cewa wasariqu wasariqatu faqata'u aydiyahuma jaza'an bima kasaba nakalan min Allah. Sata a cikin addini haramun ta. Duk wanda ya sata aka masa za a gutsile masa hannu idan ya saci abin da ya kai rubu'u dinar. Da haka haramun na mutum ya zamanto yana aikata sata. Laifi na 24 shine qata'ut tariq, mutum ya zama dan kidnapping, yana kama mutane in ma ya amshe musu kuɗin su ko ya amshe musu rayu ko ya kashe su ko kuma ya ce aka kaza. Dan kidnapping ya aikata babban laifi a wurin Allah. Kuma mutanen da suka fara kidnapping a bayan ƙasa su ne mutanen nan dai na Annabi Lutu. Innakum lataqta'una as-sabila wa ta'tuna fi nadikumul munkar. Su suka fara kidnapping a duniya. A sai duk wanda kaga yana kidnapping to yana da alaka da waɗannan mutanen wanda Allah ya ce wa ma hiya min az-zalimina bi ba'id, babu nisa ga azzalumai, wancan abun zai iya samun waɗannan mutanen. Allah ya tsare mu. To da haka laifi ne mai girma ka zamanto wanda yake tara mutane kana ƙoƙarin kashe su ko kuma salwantar da dukiyarsu. A kabira ta 25 shine al-yaminul ghamus, mutum ya riƙa rantsuwa wanda take turmuzar da shi a cikin wuta. Matsayinsa na ɗan kasuwa ba sai ya rantse ba akan kayanka cewa wanga kaya wallahi waga sallah kaza ne, sai babu wanda ya saka rantsuwa, yana sai ko bai sai, shine magana kawai, ba sai ka rantse ba. Kai rantsuwa akan ƙarya, to wannan rantsuwa tana ɗaya daga cikin manyan laifuka da ya kamata 'yan kasuwa mu nisanci rantsuwa a cikin kasuwancin mu. Wani kuma zai yi rantsuwa ne saboda ƙarya da a ƙara mishi. Tana yiwa ya sai ta jaka 15, ta ce wallahi jaka 18 ne sai ta ka ko baka komi ko baka da imani sai ka bashi 20. Kaga ya ci biyu ya ci uku na haramu. Da haka wannan abun da ya na rantsuwa ya aikata kabira, kuma kuɗin da ya ci ya ci haramu. Shi abu biyu ma yayi, gashi ya ci kabira, ya yi kabira, ya aikata rantsuwa ta ƙarya, kuma ga dukiya ta mi ta haramun wadda ya mamaye. Allah ya tsare mu. Sannan kuma daga cikin kabira ta 26 akwai az-zulm bi akali amwalin nasu, ka zalunci mutane, ka riƙa karɓe musu kuɗin su ko in ma a dubaru ko kuma waɗansu abubuwa, ka ce a tattaro ai kaza, kawai kai kwana da kuɗin mutane. Lalle shi ma wannan babban laifi na a wurin Allah. Ko bugun mutane ko zagin su ko kuma ka hi ƙarfin wani kawai ka narke sa. Haka idan an ga wani yaro, duk in yara suka biya yana ƙoƙarin tare ya narke, to ai ƙoƙarin tare shi ma a narke sa, saboda shi na in ya girma zai iya riƙa mutane ta'addanci. Da haka duk wanda yake zalunta bayan Allah, wannan ya aikata babban laifi daga cikin laifukan da aka hana, wanda aka ce in ka nisance su za a yafe ma ƙananan laifuka. A laifi na 27 shine almakas, mutum ya zamanto yana ƙoƙarin kwaɗo kuɗin mutane ba tare da musu wani aiki muƙabalin haka ba. Cewa za ku kawo kuɗi ku kawo, amma za mu ka aiki kaza, daga nan kuma gaba ɗaya amince da ku. Shi ma wannan laifi na mai girma a wurin Allah. A laifi na gaba shine akalul haram, cin haramun ta kowace irin lahiya.
Wannan shi ma laifi na mai girma wanda ya kamata musulmi ya nisance sa. Laifi na 29 shine ayyaqatul insana nafsu, mutum ya kashe kansa. Shi ma mun ambata a ayoyin baya cewa laifi ne mai girma wanda duk ya kashe kansa za a masa hukuma da abin da ya kashe kansa a gobe kiyama. Laifi na 30 shine alkazo fi galibi aqwalihi, a same ka kana yawan yin ƙarya cikin maganganunka. Duk in an ka kwatanta maganganunka na ini, to ƙarya ta fi yawa. To wannan shi ma laifi na mai girma da mutum ya aikata. Sannan kuma laifi na 31 shine alqadi su, a samu alƙali mummuna alƙali, wanda kuma laifi na 32 zai biyo bayansa shine akajin rushwat alal hukum, karɓar rashawa, a riƙa karɓar rashawa, a samu alƙali baya adalci yana zalunci, to shi ma babban laifi na wannan alƙalin yayi. Ko a samu ana amsar rashawa, a ce ɗan kaka za zo mu gyara, to kaga wannan zo mu gyara shi ma babban laifi na daga cikin manyan laifuka. Allah ya tsare mu. A laifi na kana dariya. A wuce ko? To a wuce. A laifi na 33 shine tashabbuhun nisa bin rijal wa tashabbuhur rijal bin nisa, maza su yi kamar mata ko mata su yi kamar maza. A aya ta gaba za mu ga abin da wala tamannu ma faddalallah akan cewa menene sababin sabkata. Kaga mace kamar namiji, kamar ƙato, tana shiga irin ta maza, tana ƙoƙarin mai da kanta maza, to lalle wannan laifi ne mai girma. Ko namiji ya zamanto masaki yana wani wannan, to in kun kama su ku riƙa tabkar kashin su saboda su barin mutane shirme a cikin gari. To da haka waɗannan mutanen aikata haka yana ɗaya daga cikin laifuka masu girma. Allah ya tsare mu. A daga cikin laifuka, laifi na 34 shine mutum ya zamanto abdayus, wanda baya kishi ga iyalinsa, wanda kowa shiga shike a cikin gidansa, kowa aikata abin da ya ga dama ne a cikin gidansa, matansa sai ta sadda suke so su dawo sadda suke so, babu wata, ya zamanto mijin ta ce, ya zamanto bai da wani kataɓus a cikin gida. Wannan ya zamanto da yusin da laifi ne mai girma a wurin Allah. Ana son namiji a cikin gida ya zamanto kam namiji, ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Muna nan tayi. Laifi na gaba na 35 shine al-muhallil wal muhallil lahu, wanda zai yin aure dan ya saki mijin da ya sake ta, mijin da ya sake ta ya aure ta. Wannan shi ma ya watsu a cikin al'umma wata yadda zaka ga wani cewa amshi ga kaza ka aure wacce ne ya kuma ka sake ta, amma ba gakkare da ai kaza, wai da sharadi ma suke maka kaji kai kuma dan ka kai ka kawo ka amshe abin da ya kamata kai kawai ka ce saki ba ai, ya tsaye kai kara duk inda zai kai kara. Wannan shine abin da ya kamata a riƙa musu. Idan ka saki ka zamanto cikin laifi mafi girma da ka aikata a cikin rayuwarka. Amma mace ita dan ta zaka ta ganka Malam Ibrahima ga kanan dai, ta ce ba laifi zo mu shirya kaza kaza, ta maka wayo kwana biyu ta tsere dan ta koma gidan mijinta na farko. Wannan lalle an shaka ka kama jikinka. To dan haka laifi ne mai girma mutum ya yi ƙoƙarin auren mace dan ya saka ma mijinta na farko ita ya aure ta, wannan laifi ne mai girma. A laifi na 36 shine adamu tanazzuhi min al-bawl wa huwa shi'arun nasara, in ji malam. Malam ya ce mutum ya zamanto baya tsarkake kansa daga bawali. Kana bawali amma bawali yana watso maka, kana yi yana watso maka, wannan yana sabbaba azaba ta kabari, kamar yadda muka gani a cikin karatu da fiqh sunna. Lalle duk wanda baya yin bawali da kyawu yana ƙoƙarin watso mai in ma ga jikinsa in ma ga tufansa, wannan laifi ne mai girma da yake ja mutum azaba ta kabari. Allah ya tsare mu. Laifi na 37 shine riya, mutum ya zamanto yana aikata riya. Duk wanda yake aiki don mutane su gani, shi ma wannan ƙalubalensa ya aikata babban laifi. Laifi na 38 shine at-ta'allumu lidunya wa kitman ilm, shine kai ilimi saboda duniya me zaka samu da kuma ɓoye ilimi. Ba a son mutum da ya karatu saboda duniya, ana son mutum ya karatu da sunan Allah. Iqra'a bismi rabbikal ladhi khalaqa, ana so kai karatu da sunan Ubangijinka. Duk abun da zaka karanta, komi tsaurin karatu ya kai da lo tsauri, dura tsauri, ko ya kai da medicine tsauri, ka yi sa dan Allah, dan ka fa'idantar da al'umma. Ba su ne ba ake ga sun yi wuya cikin karatuka? To lalle ka yi sa dan wa? Ka yi sa dan Allah. Ba a karatu dan abun da zaka samu na nan rayuwar duniya. Lalle zaka yi karatu don ka nemi abinci, amma wannan abun da zaka nema ka yi ƙoƙarin fa'idantar da al'ummar musulunci a ciki. Aka ce kai wani abu na haramun, ka ce a'a ba kai, ka fa'idantar da mutane. Ya ka ce ga wani canci, ka ce a'a ba ka amsa, ka fa'idantar da mutane. Sannan kuma cikin wannan abun da ka sani na ilimin duniya zaka zamanto ma musulunci garkuwa da kariya akan shigo da ɓanna a ciki, sai ka yi ƙoƙarin tarewa.
Allah ya zargi mutanen da rayuwar duniya kaɗai ce suka sani ba da lahira ba, ya'lamuna zahiran min alhayatid dunya wa kuma anil akhirati hum ghafilun. Allah ce sun zamanto gafalallu game da lahira, kawai duniya ce suke ƙoƙarin tunawa ko suke aikatawa a cikin karatukansu. Da kuma ɓoye ilimi, ba a san kana da ilimi ka ɓoye sa ka ƙi gayin sa, musamman idan an maka tambaya. Ba a san mutum ya zamanto yana ɓoye ilimi, ya zamanto mai yada ilimi, mai gayin abun da yake daidai na ilimi. Wannan sadakatul jariya ce da wanda ya yi sa, kamar da manzo Allah ya ingantatta hadisi, au ilmun yuntafa'u bi, ko ilimin da ake amfanuwa da shi. A laifi na 39 shine alkhiyana, a samu mutum ya zamanto mayaudari, ka yaudari waccan, ka yaudari wancan, ka karɓe kuɗin wancan, ka yaudari wannan, shi ma laifi ne mai girma da ya kamata ka nisanta daga yaudara. Laifi na 40 shine almannan, mutum ya zamanto yana yin gori, kai wa mutane gori. Allah ce la tubtilu sadaqatukum bil manni wal adha kalladhi yunfiqu malahu ri'a an-nas. Gab ku bata dukiyoyinku da gori da kuma cutarwa, kamar masu badawa don mutane su ga suna da dukiya ko kuma mutane su ga suna badawa. Wannan shi ma laifi ne mai girma, mutum ya zamanto almannan. A laifi na 41 shine at-takzib bil qadar, mutum ya karyata kaddara, a ce babu wata kaddara ta alkhairi ko ta shari. An yi waɗansu mutane da ake ce ma kadariya, ko kuma har yanzu akwai ire-iren su wanda suke ga cewa al'amur unf, duk abun da ka gani lokacin ne da ya faru, Allah ma ya san da cewa ya faru. To kaga wannan kasassaɓa ce game da ilimin Allah wanda ya san komai, ya'lamu kha'inatul a'yun wa ma tukhfi sudur, ya san abun da idanu suka yi da kuma abun da zuciya ta kumsa, ya san abun da ya abku da wanda ma zai abku a nan gaba. To masu ƙaryata kaddara to ba su da wannan ba. To da haka Abdullah bin Umar ya ga wannan hadisi na Jibril, ya ce lalle idan ka gamu da waɗannan mutane ka ce musu ba ni ba su, ba su ba ni, ba su ba babana, ba babana, ba su kun ba su ba manzo Allah. Saboda manzo Allah ce imanin ka ba zai cika ba sai ka imani da kaddara. Daga cikin rukunin imani guda shidda, wa an tu'minu bil qadari khairihi wa sharri, sai imani da kaddara ta alkhairi ko ta sharri. Da haka cewa babu kaddara, kowa ya ta abin da ya ga dama, wannan kasassaɓa ce, laifi ne mai girma. A kabira ta 42 shine at-tasammu ala nas, kai abubuwa kuma ka zo kana ga mutane ai mu ba na wasa na ba, ina mu kwana muke muna karatun Qur'ani, ka bata aikin ka Alaramma, kwana muke muna sallah, ka bata aikin ka masallaci. Duk abin da kai baka zuwa ka ga mutane dan ba su kai ba, kai ne saboda Allah, ba saboda mutane ba. Sannan laifi na 43 shine annamama, mutum ya zama to annamimi, mai haɗa mutane, wani tsagera yana haɗa mutane faɗa. Wannan shi ma laifi ne mai girma da ya kamata mutum ya nisance sa. Laifi na 44 shine al-li'an, mutum ya zamanto yana la'anta, yana yi, manzo Allah ya ce laysal mu'minu bil la'an, musulmi bai zamanto mai yawan la'anta, la'anta kana yawan la'anta, an tsine an tsine, to wannan ma babban laifi ne a wurin Allah. Laifi na 45 shine al-ghadaru wa adamul wafa bil ahad, ka zamanto mayaudari sannan baka cika alƙawari. Allah ya kira masu imani da cewa aufu bil uqud, ku riƙa cika alƙawalin ku tsakanin ku da Allah, ku riƙa cika alƙawalin ku tsakaninku da mutane. Da aka cika alƙawali yana ɗaya daga cikin abin da ake so a matsayin mutum na musulmi. Sannan saba ma alƙawali, saba cika alƙawali, wannan yana ɗaya daga cikin abin da ba a san sa, abin da yake babban laifi, babban laifi a wurin Allah. Wannan su ne laifuka guda 45 a cikin 70, sauran mu guda 20 da sun ken ake ta muwan karan senk, sauran 25. To waɗannan 25 insha Allah su ne za mu ci gaba da su da karatun da zai zo, sannan kuma mu ci gaba da tafsirin mu. Abinda muka faɗa daidai Allah mana tarayyar lada, inda muka yi kuskure Allah ya gafarta muna. Wannan ya bayu ne a lissafo su ɗaya bayan ɗaya saboda ka nisance su don yiwuwar Allah ya yafe ma ƙananan laifukan ka. Allah ya yafe mana laifukan mu gaba ɗaya. Inda muka faɗa daidai Allah muna tarayyar lada, Allah ya ba mu zaman lahiya a garin mu, Allah ya ba mu zaman lahiya a ƙasar mu, Allah ya sanya mana albarka a cikin karatun mu, Allah ya sa mana albarka a cikin kasuwancin mu, Allah ya sanya mana albarka a cikin duk abin da muke yi. Allah ka wadatar da mu arziki mai albarka, ka ba mu kyakkyawa duniya, Allah ka ba mu kyakkyawa lahira, ka tsare mu daga azaba ta wuta. Yan uwa masu buƙata addu'o'i kala kala, Allah ka biya musu buƙatun su na alkhairi da namu, ka tsare su da mu gaba ɗaya. Duk abin da muke jin tsoron sa, Allah ka haɗa mu da alkhairin duniya da lahira. Gobe insha Allah babu karatu na Adabul Mufrad, sai dai kuma sati mai zawwa na tafsiri insha Allah.
Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullah.